Cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa a yau ne Alhamis aka ci gaba da sauraron shaidu daga ɓangaren lauyoyin gwamnati a kan batun ɗan China nan, sai dai da alama shaidar farko ya sha da ƙyar daga hannun lauyan ɗan Cana. Mahaifin yarinyar nan Aisha da aka sace daga unguwar Tudun Wada, gami kuma da jefa ta a rijiya unguwar Tukuntawa, ya bayyana abin da ya kira kafar ungulu da shugaban gidan yarin Goron Dutse ke neman yi wa shari'ar da ake yi a gaban kotun.
Matar da ta yi zo ta kidnapping din yarinya ta yi demanding ransom, aka bata kuɗi, ta jefa yarinyar a rijiya. Sai na gana kawo ta mashi roba roba daga prison. Kwatsam kuma shi mai kula da su ya rubuta takarda ya kai wa CJ.
Shin ko ina dalili? A daidai lokacin da wani likitan bogi ya tsinci talatarsa a Laraba bayan da ya shafa shekaru yana practice, allura har ma da ɗinki, daga bisani ma mai ɗungurungum har da karɓar haihuwa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Abubakar Haruna Galadanci ne yake muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. Bar shirin na yau ya faro daga hukumar nan da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC. A inda shugaban hukumar Abdulrashid Bawa ke alkawarta cewa a wannan gaba duk wani ɗan Najeriya da ya tsegunta musu inda waɗanda ya kira masu cushe gami da ganin manufofin gwamnati ba su samu nasara ba ta hanyar ɓoye kuɗi zahirinsu, da hukumar za ta ba shi lada. Wannan dai na zuwa ne a daidai gabar da shugaban ke cewa ire-iren manufofin da gwamnatin tarayya ke zuwa da su na ganin cewa an koma tsarin nan na e-naira domin dai tabbatar da sahihin tsaro a tsakanin 'yan Najeriya, da yawa wasu 'yan Najeriya na kawo musu tasgaro. Ya bayyana cewa abin da da mamaki yadda zaka ga mutum shi kadai ya totse miliyoyin nerori tsirararsu ba tare da ya kai banki ba. Babban abin da a cewar Abdulrashid Bawa ba ma tattalin arzikin ƙasa kadai yake haifarwa da matsala ba, har ma kansa yake jawo matsala da ma iyalansa. Har ma dai a ƙarshe yake cewa duk irin yatsine da kuma gani ganin da dala ke yi wa jama'a, nan da ɗan wani lokaci da shirin nan na babban bankin Najeriya ya fara aiki, wato dai fito da sabbin kuɗaɗe, akwai yiwuwar dalar ma ta dawo naira mai tan. Bari mu je ga hukumar nan ta ƙididdiga ta ƙasa, inda hukumar ke cewa yanzu haka dai ta kammala samar da ƙididdigar wannan shekarar, to amma fa ƙididdigar babu daɗin ji. Wannan dai na kunshe ne a cikin wani shiri na musamman na kewayen jihohi 36 da hukumar da jami'anta suka yi. Sakamakon dai ya nuna cewa kaso 67.5 na al'ummar ƙasar nan al'amarin dai babu daɗin ji, domin kowa na rayuwa ne cikin tsananin talauci da rashin yadda za a yi yanzu. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ke ƙaddamar da sakamakon wannan bincike da ta gudanar a birnin Abuja, wanda a yayin da yake jawabi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda shugaban ma'aikata na fadar shugaban ambasada Farfesa Ibrahim Gambari ya wakilta, ya bayyana cewa duk da sakamakon binciken da hukumar ta yi na nuna wani abu ne daban, to amma dai a cewarsa gwamnatin shugaba Buhari na yin duk mai yiwuwa wajen ganin cewa ta fidda 'yan Najeriya daga matsanancin talaucin da ake fama da shi. Bar kuma mu leƙa can jihar Filato, yadda mahukunta a jihar ke tabbatar da kame wata mata da suka ce ita ce kanwa uwar gami wajen hallaka wata 'yar aiki bayan da aka kawo ta jihar. Mahukunta a jihar dai sun bayyana cewa waɗanda ake tuhumar, bayanai dai sun bayyana cewa a baya ma dai akwai ƙorafe-ƙorafe makamanta irin haka kansu. Wakiliyarmu Halima Mustapha Sa'id tana da ci gaban labarin.
An tabbatar da mutuwar yarinyar mai suna Margaret ne a asibitin koyarwa ta Jami'ar Jos. Rahotanni sun ce Margaret ta mutu ne sakamakon raunukan da ta ji a dalilin dukan da ta ci a hannun ma'auratan da take yi wa aiki a yankin Bum, cikin ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. An ce rashin kula da raunukan ya sa ƙwayoyin cuta suka samu shiga cikinta tare da yin ajalinta. Ana zargin cewa ba yau ne farau ba, waɗanda ake zargi da kashe yarinyar sun saba gana mata azaba. Hukumar kula da haƙƙin ɗan adam ta ƙasa ta tabbatar da aukuwar lamarin. Hukumar ta ce ta gano an yi safarar marigayiyar ne daga jihar Kebbi ne, sannan aka damƙa ta ga waɗanda take yi wa aiki. Mai magana da yawun 'yan sandar jihar, DSP Alfred Alambo, ya ce an damƙe matar da ake zargi da hannu cikin mutuwar yarinyar kuma an fara bincike kafin daga bisani a gurfanar da ita a kotu.
A gaida Halima. Daga jihar ta Filato kuma bar mu leƙa can jihar Neja, inda yanzu haka dai rahotanni ke tabbatar da yadda rundunar 'yan sandan jihar ta kame wani matashi likita amma fa na bogi da ya kwashe shekaru yana aikin likitanci, abin damuwar ma dai da takaici har da karɓar haihuwa.
Kamar dai da wakiliyar Musa Sa'adatu Aminu ta rawaito mana.
Rundunar 'yan sandan jihar Neja sun kama wani matashi ɗan shekara 24 mai suna Clement Joseph bisa zarginsa da bayyana kansa a matsayin likita, wanda a ƙarshe aka gano na bogi ne. Joseph ba shi da takardun nuna cewa ya cancanta zama likita, amma abin mamaki ya ci gaba da gudanar da aikin likita. Wanda ake zargi ya gudanar da wannan ba tare da ƙa'ida ba. Yana yankin Korokpa a jihar. Ana zarginsa da yi wa 'yan mata huɗu fyaɗe da kuma zubarwa da ɗaya daga cikinsu ciki, har ma abin takaici har da amsar aihu. Kakakin 'yan sandan jihar Abiodun Wasiu ya ce wanda ake zargi ya amsa laifin damfarar naira 200,000 daga hannun jama'a wata sana'ar ƙarya ta yanar gizo-gizo Zuga Coins International Business, wanda nan gaba kaɗan za mu kai shi kotu, a cewar ɗan sanda.
A gaida Sa'adi. To yanzu kuwa bari mu je ga korafin wani mutum mai suna Sani Umar, mahaifin yarinyar nan Aisha Umar, yar asalin unguwar Tudun Wada da ke nan Kano, wanda a bara idan mai sauraro baka manta ba, ka jiyo yadda rana tsaka, wanda na tabbata mai sauraro a bara, ka ji yadda garin Kano ya karaɗe da batun yadda waccan yarinya ta yi ɓatan dabo daga unguwar ta Tudun Wada, wanda kuma a ƙarshe aka gano gawarta a cikin wata rijiya a unguwar Tukuntawa da ke nan Kano. Bari dai in maka karatun baya mai sauraro, a wancan lokaci dai sadda yarinyar ta ɓata, an shiga bincike wanda a ƙarshe dai aka gano gawarta a unguwar ta Tukuntawa a cikin wata rijiya bisa taimakon wasu 'yan ƙasa na gari, wanda daga bisani dai a cewar Sani Umar ana ta'adda da fatan Ubangiji ya sanya a gano waɗanda suka sace wannan yarinya. Kwatsam kuwa daga bisani sai ga kira daga hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasa da ke nan Kano, wato DSS, a inda suka bayyana musu cewa sun kama wata mata mai suna Fadila Adamu, wadda suka ce ita ce ta garkuwa da waccan yarinya, har ma dai a lokacin da aka dinga batun kuɗin fansa ita ce suka dinga magana da mahaifin yarinyar har ma da mahaifiyar tata, aka kuma kai mata kuɗin fansar asibitin Nasarawa a ban ɗakin ɓangaren masu haihuwa, ta kuma ɗauki kuɗin, amma dai duk da haka ƙarshe aka tsinto gawar yarinyar a cikin rijiya. To sai dai tun a wancan lokaci babban abin damuwar da mamakin baya rasa nasaba da yadda mahaifin yarinyar ke cewa ita fa Fadila Adamun ƙawar matarsa ce, wadda kuma mijinta abokinsa ne, da kuma ta yi diddike har ta sace waccan yarinya. A wancan lokaci dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi holin wannan mata, har ma dai daga bisani aka tuhume ta da laifin garkuwa da mutane da kuma hallaka ɗan adam. To sai dai watanni bayan an fara wannan shari'a, mahaifin yarinyar Sani Umar ya leƙo filin ƙwaryar ƙira inda yake kukan cewa yadda dai shari'a ke tafiya a kotu ba shi da wani ƙorafi sai son barka. To amma fa ba a saurin yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsa, domin kuwa da mamaki a kotu ba a bashi matsala ba, lauyoyi ba su bashi matsala ba, haka zalika alƙalai. To amma dai a cewarsa daga bisani matsala ta kunno kai daga gidan yarin da kotu ta yi umarni a ajiye ita Fadila Adamu da ke Goron Dutse. Sani Umar ya ci gaba da cewa abin mamaki kwatsam sai gashi shugaban gidan yarin na Goron Dutse DC Abdullahi Ibrahim ya rubuta takarda zuwa alkalin alkalai na jihar Kano cewa wai da a canja wannan shari'a wata kotun daban. Wai a cewar wancan rubutu da shi shugaban gidan yarin na Goron Dutse DC Abdullahi Ibrahim yayi, wai ai ita wadda ake tuhumar Fadila Adamu ba za a yi mata adalci a kotun da ake wannan shari'a ba. Babban abin da cewar Sani Umar ya ma rasa tudun dafawa, rana zafi inuwa kuna. Shin da raɗaɗin sace masa ya zai ji ko kuma da raɗaɗin yadda aka hallaka masa ya da bata ji ba bata gani ba? Kuma abin mamaki idan sani ne. To sai dai ya bayyana cewa shi babban ruɗanin da ya shiga, shin ina alakar shi shugaban gidan yarin na Goron Dutse DC Abdullahi Ibrahim da ita wadda ake tuhumar Fadila Adamu, da har zai rubuta takardar korafi zuwa ga babban alkalin alkalai na jihar Kano cewa wai ai kotun da ake shari'ar ba za a yi mata adalci ba.
Ya rubuta takarda ya kai wa CJ wai wannan kotun da ake mana shari'a wai ba za su samu adalci ba. Shi mai kula da mutane a prison fa, kuma akwai yarinya take, akwai mata da take kula da ita, akwai council da take kare ta a kotu. Tabbata yi magana ba sai shi zai yi magana. Ina ganin ai ba hurumin sa ba ne. Kuma ma rashin adalci, akwai ganin ta wasu ɗaya ubansu ɗaya Abbas. Bayan ta gama buƙatar demand ransom, bayan ta kidnapping yarinya ta turo ta text message a bata kuɗi, an bata kuɗi. Bayan ta gama amfani da wayar kanin ta ba wasu ɗaya ubansu ɗaya Abbas ya zo kotu ya zo ya bada shaida. Bayan ta ɗauki yarinya daga Islamiyya ta kai ta gidan kanwata Shamsiya, Shamsiya kanwata ce wasu ɗaya ubansu ɗaya, ta zo kotu ta bada shaida, ta ce ta kama ta yarinyar nan, ta mata ƙarya, ta ce gidan ƙawarta ce sun faɗa da mijin, mijin zai ɗauki yarinyar ta tafi Kwatano, shi yasa ta ce a zo a kawo na a zo aje. Mijin Shamsiya ya ce shi bai da ba a mai da yarinyar nan gidan iyayenta. Da ta zo suka kira ta zo ta ɗauki yarinyar daga nan ta kai ta gidan nani ɗinta, ana ce mata Ladi, har ta bata 1000, ta ce yarinyar ta kuka ta sa mata Indomie. Ita ma ta zo ta bada shaida a kotu, kuma kaji shi yake kula da masu laifi shine rubuta takarda, shi kuma ya kawo wa kotu cewa wai wannan kotun da ake shari'a nan ba ta samu adalci ba. To tun da a yanke hukunci ba ma yanke hukunci ai akwai appeal, to he ya jira ga yanke hukunci tukunan ba masa adalcin ba. Ni ban sani ba, amma Na san ba dangin iya ba na baba. Shi mai kula da prison na Goron Dutse.
To sai dai mai sauraro, ka san fa yadda lamarin yake, idan an daki juji tilas a ji kukan gwazarma. Mun tuntuɓi shi DC Abdullahi Ibrahim, shugaban gidan yarin na Goron Dutse, akan wannan korafi da aka.